Na yi imani wannan baiwar Allah, wallahi la'azim, ina kyautata zaton da ta san nauyin waɗannan kalaman da ta yi, wallahi ba za ta yi su ba. Amma wato bata ɗauke su a bakin komai ba, like ba nauyin a cikin ranta, shi yasa ta faɗe su. Na ina kyautata mata zaton cewa da ta san implication ɗin da ke ƙarƙashin waɗannan kalaman nata, da irin haɗarin da ke cikinsu, da munin da ke cikinsu, na yi imani wallahi ba za ta faɗa ba. Ai musulma ce.
Nafisa Abdullahi dai ta zunguro sama da kara. Kalaman da Nafisan ta yi, waɗanda ake ganin sun yi karan tsaye wa dokokin addinin Musulunci, sun haifar da zazzafar muhawara tare da kuma caccaka ga Nafisa Abdullahi. A cikin kalaman da Nafisan ta yi, an jiyo ta cikin alfahari da ƙwarin gwiwa tana bugan ƙirji tana cewa ita fa tana buɗe gashinta, kuma hakan ta ga dama ta yi, kuma duk sanda aka mata magana ta daina, a lokacin ma take jin ƙarfin gwiwan ci gaba da buɗewa. Waɗannan kalamai nata da ma wasu da yawa da ta yi a cikin wannan hirar da ta yi bai zauna a ƙwaƙwalen mutanen arewacin Najeriya ba, sakamakon cewa babu wata al'ada da ta yarda da wannan ɗabi'a. Sa'annan kuma uwa uba addinin Musulunci, wanda shi ne addinin da Nafisan take ciki, babu ko da saɓanin malamai kan cewa ya halatta mace ta buɗe gashinta wa duniya ta gani. Hakan ya sa mutane ma'abota shafukan sada zumunta ke ta tsokaci akan wannan kalamai na Nafisa. Wasu cikin laushi da nasiha da jan hankalinta, yayin da wasu kuwa cikin kaushin harshe suke mata nasu tsokacin, har da cewa in ya so ma ta je ta yi fim ɗin batsa, ba ma buɗe kai ba. Ga nazarin Abu Safiya kan wannan batu.
Assalamu alaikum. Wato bayan na kalli ɗan ƙaramin video clip na hiran Nafisa Abdullahi, sai na ji I have to go and watch the full interview domin na fahimci abin yadda ya kamata. Na kalla, na ƙara kalla, kuma na fahimci abin yadda ya kamata. Wato wannan baiwar Allah, idan ka ji ana cikakkiyar feminist, ita ce. Domin idan ka kalli yadda take ba da amsar maganganun da take yi, wato za ka fahimci cewa a cycle ma na feminism ta kai mataki na climax stage, domin ba ta ɓoye komai, ba kuma ta jin ɗar wurin bayyana komai ɗin nan. Domin wasu suna ɓoyewa, wasu suna ƙoƙarin hiding wasu abubuwa, amma ita ba ta ɓoye komai. Kuma in ka kalle ta ma, irin expression ɗinta ma in tana magana, ba ta jin ɗar shi don ki akan abubuwan da take faɗa. Kuma dama daga cikin manya-manyan manufofi na feminism da suke feminist da suke advocating, na farko, babu biyayya aure ga ɗa namiji. Biyayyan auren nan da Allah da manzansa da suka shar'anta wasu ba wani maganin biyayya. Kowa he is entitled to his own opinion. Namiji ba zai sa mace ba, mace ba za ta sa namiji ba, namiji ba zai gyara wa mace ba, mace ba za ta gyara wa namiji ba. Sannan they are equal. There's nothing like wai mace ta fi namiji, ya fi mace, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, ba wannan a maganar feminism. Saboda haka kaga da wancan da wannan duka abubuwa ne waɗanda suka yi contradicting wato umarnin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Da haka kowa yana da dama ya zaɓa wa kansa irin rayuwar da zai gudanar a rayuwar duniya. Amma gobe kiyama mu sani da irin rayuwar da muka yi a nan, da ita Allah subhanahu wa ta'ala zai mana hisabi. Wannan ga wanda ma suka yadda akwai gobe kiyama. Saboda haka abin da yake na jan hankali a gare mu gabaki ɗaya, manyanmu da ƙanananmu, mazanmu da matanmu, wallahi duk wanda ya san ya jahilci addini, kowa ya san kansa, matuƙar ka san ka jahilci addini, har yanzu lokaci bai ƙure maka ba ko bai ƙure miki ba. Domin wannan ba ƙaramin taimaka maka zai ba, ba ƙaramin taimaka miki zai ba. Ka je ka san tauhidi, ka je ka san abin da Allah ya halasta da abin da Allah ya haramta, ka san nauyin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Domin wannan zai taimake ka ko da ka zama ɗan iska, zai zamto iskancinka yana da limitation, yana da boundaries. Zai zamto baka normalizing saɓon Allah, zai zamto baka ƙoƙarin halasta abin da yake saɓon Allah ne. Domin akwai bambanci tsakanin ina aikata ba daidai ba, ina ji a raina abin nan da nake aikatawa ba daidai ba, shi yasa ma har nake ɓoyewa, ba na son kowa ya sani, kuma abin yana damuna, yana mun ƙaiƙayi a cikin zuciyata. Wani lokaci in yi istighfari, in nemi yafiyar Allah subhanahu wa ta'ala. Ina da bambanci da wanda yake aikatawa bai jin koɗar a cikin zuciyarsa. Hasali ma yana ganin shi ba wani laifi yake ba, kamar normal abu ne, rayuwar shi kawai yake gudanarwa, ba ma laifi yake aikatawa ba.
Akwai bambanci tsakanin wa'annan, domin na yi imani wannan baiwar Allah, wallahi la'azim, ina kyautata zaton da ta san nauyin wa'annan kalaman da ta yi, wallahi ba za ta yi su ba. Amma wato bata ɗauke su a bakin komai ba, like ba nauyin a cikin ranta, shi yasa ta faɗe su. Na ina kyautata mata zaton cewa da ta san implication ɗin da ke ƙarƙashin wa'annan kalaman nata, da irin haɗarin da ke cikinsu, da munin da ke cikinsu, na yi imani wallahi ba za ta faɗa ba. Ai musulma ce, amma saboda wannan rashin fahimtar wannan abun shi yasa ta faɗe su ba tare da jin wani ɗar ba. Kuma wannan zai taimake ka duk inda zaka tsinci kanka. Kai in a fadan King Charles zaka tsinci kanka, zai zamto kana iskancin ka ne yana da limitation kuma yana da boundaries, kuma kana ji a ranka wannan abin yana damun ka. Wata rana ka nemi gafarar Allah subhanahu wata'ala, kai istighfari, Allah ya yafe maka. Amma matuƙar ka jahilci addini, na rantse da Allah za ka yi rayuwa ne kamar dabba. Kuma jahilci ba uzuri ba ne a wurin Allah subhanahu wata'ala. Za ka je ka dinga ka tobara, kana ƙoƙarin cin Allah da manzansa gyara, kana fito na fito da Allah da manzansa. Ka koma zuwa ga Allah, kuma Allah ta'ala ya sa a tittike ka, domin jahilcin ka ba zai taɓa zama uzuri ba. Allah ta'ala dai ya nuna mana gaskiya, gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya, ƙarya ce ba mu ikon nisantanta. Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya ba mu ikon tuba, Allah ya tabbatar da digadigan mu akan abin da yake shine daidai kuma yarda da shi.
Su ma malamai magada annabawa ba a bar su ba akan wannan batu.
Amma ke baki san cewa shari'a ta hana ba? Ta ce na sani. To me yasa kike? Ta ce ganin dama. To amma in aka ce, ta ce kuma duk lokacin da aka ce ta daina, lokacin take jin ƙwarin gwiwan ta yi. Dan Allah kar ki tuba, kar Allah ya sa ki tuba. Wallahi daga ran da Allah ya wayoyo kai, ni ban ga mutanen da Allah yake aje aya akan su kamar yan fim ba. Ka duba duk mutuwar da suke, mautu fuja'a suke yi, wanda mautu fuja'a fa galiba fa ba da alheri take zuwa ba. Amma mutanen nan Allah yana aje aya akan su ya maimaita, madadin su dawo zuwa ga Allah. Allah ya ce muna juya ayoyinmu ko tsammanin za su dawo. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Allah ya ce li yuziqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'una. Allah ya ce muna haka ne muga ko za su dawo su gyara. Amma a lokacin saboda zuciyarsu ta ke gashi, abin ma suna yi ne kai ka ɗauka ko Allah suke bawa shi ko mu ne oho. Wai ita haka ta ga dama. Allah kuma ya ce a ya hasabul insanu an yutraka suda. Shi dan adam yana ganin an halicce shi ne kawai dan a bar shi kawai sakakke ya abin da ya ga dama. Allah ya ce alam yakun nutfatan min maniyyin yumna summa kana alaqatan fakalaqa fasawwa wa ja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal unsa alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Allah ya ce dan adam kawai yana tsammanin mun halicce shi ne ya zama kawai ba doka, ba doka, ba oda, ba za mu ci yayi ba, ba za mu ci ya bari ba. Yanzu tsammanin ko haka Allah ya ce bi. Allah ya ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Saman da ƙasa da muka halitta kun ɗauka dan wasa muka yi. Allah ya ce zalika zannul ladina kafaru. Wannan ita ce zatan kafirai. Da aka ga sunan duk shari'a ta musulunci da dokokinta ba ta aiki akan mutanen nan. To tana aiki ne? Mace ta buɗe baki a ce mata doka ta addini ta ce ita haka ta ga dama. Yanzu wannan ta yi kama da musulma, haka ta ga dama. Wannan daga dara fa take faɗin shi. To yanzu da wa take? Da rabbul izzati ko da mu? Mu din da muka ce ke bari dokanmu ne? Ba dokanmu ba ne. Akwai abubuwa da yawa mu da muke so bi a rayuwa, dan Allah ya ce haramun ne muka ce ba za mu yi ba. In kuna ganin cewa harkar morewa ce, in lauka na khairan ma sabaquna ilayhi, ai da alheri ne da ba ku riga mu ba. In hakan wayewa ne, su wanda suka waye me yasa suke barin wayewan su karɓa addini? Ko ba ku san cewa a Turai haka za ka ga mata Yahudawa da Kiristoci ba suna sakin duk wata wayewa su zo su rungumuwa? Ke kuma nan wajen sanda ake wayewa ana karɓan addini, ke kuma nan yanzu ne kike ƙara shiga daji. To ga nan Allah yana aje aya kansu.